Wasan dambe. Bahaushe yana cewa marabar dambe da faɗa shine rashin zage-zage. Dambe wasa ne na doke-doke tsakanin 'yan wasa guda biyu. Ɗaya yana ƙalubalantar ɗaya, to dambe ya ƙullu. Sai fafatawa ta hanyar kaiwa juna duka da ƙafa ko naushi da hannu, gocewa dukan juna da kuma karewa dukan juna a wasu lokutan. Ana ƙaddamar da shi zagaye bayan zagaye kuma ana tsayar shi idan alƙalin wasa ya ce a tsaya. Ko ɗaya daga cikin 'yan wasa ya nemi da a dakata ko kuma ya nuna saduda bayan an fara kaftawa, ma'ana ya karɓi rashin nasara da zarar hannunsa ko wani ɓangare na jikinsa ya taɓa ƙasa saɓanin ƙafafuwansa, ko ya gudu ko suma, kai a wasu lokutan ma in ta zo da ƙaddara har da mutuwa. Dambe wasa ne na Hausawa musamman mahauta da masunta. Yana ƙunsar 'yan wasa, alƙalan wasa, makaɗa, maroƙa da 'yan kallo. Amma dai 'yan wasa biyu ne kawai masu fafatawa a tsakaninsu, kuma dole su zama sa'annin juna a kallon zahiri. Alƙalan wasa na fara tallata ɗan wasa na farko a cikin da'irar wasa, inda za su sa masa wata kyauta ta kuɗi, sutura, abin hawa ko dai wani abin. Can kuma sai a cikin sa'anninsa wani ya karɓa, wato dai ya ƙalubalance shi. Daga nan sai fa a fara shirin kaftawa. Wadda duk ya yi nasara a ƙarshen wasa to shi ne zai mallaki kyautar da aka saka. A yaren dambe, kalmar kisa na nufin yin nasara. Kalmar mashi na nufin hannun da aka dunƙule don yin duka da shi. Kalmar garkuwa na nufin hannu mai tsaron gida wadda ake buɗe shi don yin kariya. Kalmar runduna na nufin 'yan wasan dambe da ke ƙungiya ɗaya. Kalmar fagen fama na nufin filin wasa inda ake kaftawa. Sau da yawa wasan yakan haifar da munanan raunuka a jikin masu fafatawar kamar karyewar muƙamuƙi, cirewar haƙori, ɓallewar haƙarƙari, fashewar hanci, kujewar fata da dai sauran hatsarurruka da ka iya faruwa. Duk ɗan wasa ɗaya yakan dunƙule hannunsa ɗaya na hagu ko na dama ya naɗe shi da ƙyalle, sa'an nan ya ƙara naɗe shi da kirtani. Ga wanda bai san meye kirtani ba, wani zare ne mai ƙulli-ƙulli da ake dama shi a cikin ruwan ƙaro wadda aka gauraya da burbushin kwalba. Da zarar ya damu sai a shanya shi ya bushe, da shi ake naɗe hannu da nufin duk wadda aka daka da shi to busasshen ƙaro da burbushin kwalban nan za su yanke shi a fata. Al'adar dambe ta samo asali ne daga cikin ƙarni na 20 daga mahauta da masunta cikin ƙauyukan Hausawa na arewacin Najeriya. Daga baya ta bazu zuwa wasu ƙasashe irin su kudancin Nijar da kudu maso yammacin Chadi. Bisa al'ada an fi shirya wasan dambe a lokutan da amfanin gona ya zo gida, wato dai lokacin kaka. Wannan ne lokacin da kowa ya ci ya ƙoshi kuma ya sa 'yan canji a aljihunsa, to sai a fara wasannin al'ada ciki har da wasan dambe. Ana yin wasan don samar da nishaɗi da kuma haɓaka zumunci, sai kuma yanzu da zamani ya shigo ya koma sana'a ga mafi yawancin masu wasan. Wasan dambe ya samu babbar karɓuwa a gwamnatin Najeriya, inda ma'aikatar matasa da raya wasanni ta ƙasa ta sa hannunta a ciki a shekarar 2019, yayin da ministan ma'aikatar tare da haɗin gwiwar ƙungiyar 'yan dambe ya yi alkawarin samar da babbar ƙungiyar wasan dambe ta ƙasa tare da fara haɗa wasanni tsakanin jihohi da ma ƙasashen ƙetare.
Haɗa dambe da kokuwa ya halasta domin gundarin nasarar tana zuwa ne yayin da ka kai abokin kaftawarka ƙasa, ko da kuwa ta hanyar shatilar ƙafafunsa ne. Don haka ana amfani da ƙafa sosai wajen kaiwa hari da kuma kare hari. A yau wasan dambe ya fi yawa a birane kuma ba sai mahauci ko masunci ba. 'Yan wasan yanzu suna halartar wuraren motsa jiki, wasunsu kuma sun fi dogaro da tsubbu da tsatsuba. Sukan ɗaura guraye da layu. Amma yau kuma zamani ya shigo da wani sabon salo na ƙwaya, inda 'yan wasan kan sha kafin a fara kaftawa. Yin tsubbu, sishiri, shan ƙwaya, ɗaura guru ko laya haramun ne a ƙa'idar wasan don tabbatar da adalcin sa'antaka. 'Yan dambe sukan bi gari-gari da guraren da ake biki domin su kafta wasa, kasancewar ya zame musu sana'a. Galibi makaɗa da maroƙa na taka rawar gani sosai ta hanyar kambama ɗan wasa tare da zuga shi da kuma wasa shi, inda kowane ɗan wasa yake da kirarin takensa wadda shi ne ake kirawo shi kuma a sanarwa 'yan kallo da shi. Don samun irin waɗannan labarai da ma wasu na al'ajabin duniyarmu, yi subscribing a channel ɗinmu na duniyarmu tare da bibiyar bidiyoyinmu. Mun gode.